Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Majalisar Dattawar Najeriya ta amince da naɗin Christopher Musa a matsayin ministan tsaron ƙasar. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da bayyana rawayensu kan kiran da Majalisar Dokokin Amurka ta yi na rushe kotunan shari'ar Musulunci da kuma hukumar Hisba a ƙasar. Kotu Algeria ta tabbatar da ɗaurin shekaru 7 ga wani ɗan jarida Bafaranshe. Isra'ila da Lebanon kuwa sun yi tattaunawar farko ta kai tsaye don warware takaddamar da ke tsakaninsu. Kanan labaran kenan, masu sauraro, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Majalisar Dattawar Najeriya ta amincewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya naɗa tsohon babban hafsan sojin ƙasar Janar Christopher Musa mai ritaya a matsayin ministan tsaron ƙasa. Majalisar dai ta kwashe tsawon sa'o'i 5 tana aiki na tantance Janar Musa kafin daga bisani ta amince da naɗinsa. A jawabin da ya gabatar, ya tabbatar da cewa idan har suka samu wato goyon baya da ya kamata, za su kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa a ƙasar.
We can win this war, but we must work together. We must
Za mu iya yin nasara a wannan yaƙin, amma dole ne mu yi aiki tare. Dole ne mu samu goyon baya, saboda ina mai tabbatar muku cewa har yanzu akwai giɓin da ake da shi mai yawa a rundunar sojoji, wanda ke zama musu tarnaƙi wajen samun cikakkiyar nasara a aikin da muke yi. Tabbacin da zan bayar shine daga ranar farko za mu sanya ido tare kuma da bitar dukkanin ayyukan da muke yi, inda muke yi ba daidai ba za mu ɗauki matakin gyara, za mu yi komai yadda ya kamata. Sannan kuma za mu sake dawowa gare ku domin akwai wuraren da muke buƙatar goyon bayan ku. Kuma kamar yadda Sanata Lawal ya ambaci batun samar da kuɗaɗe, ba tare da isassun kuɗaɗe ba zai matuƙar wahala mu cimma gaci. Amma ina son sake gode wa Majalisar Dattawa bisa dukkanin goyon bayan da suke bayarwa, kuma ina tabbatar wa 'yan Najeriya da Majalisar Dattawan cewa za mu yi duk abin da ya kamata don tabbatar da an samu zaman lafiya a Najeriya. 'Ya'yanmu za su samu cikakken tsaro, amma dole ya kasance dukkaninmu muna aiki tare domin tabbatar da hakan.
It's going to be that all of us are working together in ensuring that is achieved.
Kalaman CJ Musa. To a Najeriya, Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa NEC ta amince da fitar da naira biliyan 100 bisa ga amincewar shugaban ƙasa Bola Tinubu don gyaran cibiyoyin horar da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro a ƙasar. Wannan ya biyo bayan shawarwari da kwamitin wucin gadi da aka kafa don tantance yanayi da cibiyoyin horar da 'yan sanda da kuma hukumomin tsaro ke ciki a duk faɗin ƙasar. Yayin gabatar da buƙatar ga majalisar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, shugaban kwamitin na wucin gadi Gwamna Peter Mbah na jihar Enugu ya jaddada muhimmanci da kuma buƙatar gaggawa kan yanayi da wuraren horar da jami'an tsaro ke ciki a sassan Najeriya. To Majalisar Dokokin Amurka ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta rushe dukkanin kotunan shari'ar Musulunci a jihohin Arewa 12 tare da kawo ƙarshen hukumomin Hisba da wasu jihohi ke da su. Wannan na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan da Amurka ta yi zargin cewa ana yi wa Kiristoci a ƙasar kisan gilla. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Majalisar na Amurka na ganin cewa lokaci yayi da ya kamata ƙasar ta shige gaba wajen tilastawa mahukunta a Najeriya rushe irin waɗannan dokoki da ake da su, matakin da ƙwararre kan siyasar duniya Umar Isa ɗan da ke cewa ƙasar ba ta da wannan hurumi.
A shari'a ta duniya, international law, kowace ƙasa an ba ta dama ta gudanar da mulki a gwargwadon al'adarta da addininta. Da abinda mutane ba su gane ba da shugaba Donald Trump shine ba ruwan shi da da'a ko tarbiyya, yana gudanar da shugabancin Amurka ne kamar kasuwancin shi.
Da yake mayar da martani, Alƙali Musa Abdullahi Ahmad, tsohon babban daraktan hukumar kula da kotunan shari'ar Musulunci a Kano, ya ce amfani da dokokin shari'ar Musulunci ba sabon abu ba ne kamar yadda ƙasashen yamma ke tsammani.
Shi Musulunci ya shigo ƙasar Hausa da daɗewa, akalla da yanzu za a samu shekara wajen 800, kuma ana yin shari'ar Musulunci tun wancan lokaci. To amma da aka zo aka sa kalmar shari'a din ne yake so sa mutane ne, musamman wanda su suke ganin kamar an ɗora mutane nauyi ne.
Baya ga shari'ar Musulunci, Amurka na kuma buƙatar a rushe hukumomin Hisba.
Da wasu jihohi ke da su. A cewar su, hukumar na amfani da doron addini wajen cin zarafin jama'a. Sai dai Dr. Aminu Usman Abu Ammar, babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Katsina a arewacin Najeriya, ya musanta zargin.
A hukumar Hizba a jihar Katsina ba mu cin zarafin kowa, bal abin da ma muke yi shine tabbatar da haƙƙoƙin al'umma da kare mutuncinsu. In dai hakan ta cimmawa abin da ba ma fata, to babu shakka al'ummar mu za ta koma al'umma wadda bata san ma menene ciwon kanta ba.
Har yanzu dai gwamnatin Najeriya bata ce uffan kan wannan sabon yunkuri na Amurka ba. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To ƙasar China kuwa ta yi alƙawarin tallafawa Najeriya ce a ƙoƙarinta na yaƙi da ta'addanci tare da faɗaɗa harkokin cinikayya da ke tsakanin ƙasashen biyu. Jakadan ƙasar China a Najeriya Yu Dunhai ya tabbatar da hakan ne yayin ganawa da ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar a jiya Laraba Abuja kenan, inda suka tattauna dangantakar ƙasashen biyu da kuma ci gaban haɗin gwiwa.